Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ta ce Gaskiya TV a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu, kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Mane Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bai boyo muna ba, malumma na ce muna addu'a takobi ne na mumini. A waye gari kana cikin halin rayuwa kana bukatansa, haka ma in kakon babu kana bukatan addu'a. Gabanin haka, kamar yadda muka saba yi tare da ku, za mu shiga zauren Allah mu nemi biyan bukatanmu a gunsa. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. A ganinmu cewa Allah ya rufa mana asiri, muna fata muna kyautata zato Allah ya kara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama futu gare su. Ba su yi sauri ba, mu ma ba mu yi jinkiri ba, mu ma lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. Mazauna aure Allah ya zauna da su lafiya, waɗanda ba su da aure kuma Allah ya musu dalili, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad. 'Yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki, takardar zama, ilimi, duk alhairi da suka je nema Allah ka yassare musu. Daidai wannan lokaci cikin gidajenmu, dakunanmu, unguwanninmu, kasa baki da duk inda ake zaman lafiya, Allah ya kara mana zaman lafiya. Inda kuma ake tashin hankali, Allah ya kawo mana saukin shi. A waye gari, ya Allah, kai ne Allah. Dukkan wanda ke kallon mu daidai wannan lokaci, kowa na da niyyar na alhairi, Allah ka biya bukatunmu. Allah, waɗanda ke gidan haya ko gidan dangi, Allah ka ba su gidajen kansu. Mu ma da ke cikin na kanmu, Allah kai muna kariya. A waye gari, Allah ka kiyaye mu, ka kara kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, daukakkiya, hasada, dukkan kiyayewa Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Allah, kai ne Allah. Lafiya uwar jiki, ba mai hushi da ita. Ya Allah, ka ba mu lafiya wanda bayan ta ba ciwo. Haka muke fata ka ba mu arziki na kuɗi mai yawa wanda bayan shi ba talauci. Allah ka haushe mu kan makiya. Dukkan alhairi Allah ka sa mu ga alhairi, dukkan shari kuma Allah ka raba mu da shi. Daidai wannan lokaci muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Godiya muke da dukkan waɗanda suka taya mu cewa amin amin, Allah ya saka musu da alheri. Dama addu'a mutum biyu ke yi, da mai faɗi da kuma masu amshi. Allah ya karɓi dukkan abin da muka roki. To ba za mu bata lokaci ba, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Mun dawo cikin gida za mu nuna muku babban bakonmu, abin alfahari ne na dukkan matasa da za su kalle shi. Muna alfahari da shi, kuma zancenmu na yau zai kasance ne zance da ke da muhimmanci da yake muna son kowa ya ba mu aron kunnuwansa saboda ya koshi da abin da zai wadatar da zuciyarsa. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, yau mun gayyato babban bako abin girmamawa, shugaba mai daraja wanda 'yan samari za su yi kwaikwayo da shi. Shine Alhaji Ibrahim Abdullahi Basigan, wato shugaba ne na ƙungiyar 'yan ƙasa daga Amurka. Mun ce ƙungiyar 'yan ƙasa daga Amurka, muna so mu nuna da jama'a mutanen Ghana da suke zama America, shine USA, suna da ƙungiya da ake ce mata 'yan ƙasa Association. 'Yan ƙasa an kafa shi shekaru da dama. An waye gari kowa ya shiga American yana buƙatar ya kai jiki 'yan ƙasa Association. Ba su samu kansu haka ba sai da tsari. Yau mun gayyato shugaba na wannan ƙungiya, Mr. President Alhaji Ibrahim. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na yi matukan farin ciki da nuna godiya na zuwa ga Allah da murna da samun ka cikin wannan gida na Gaskiya TV.
Masha Allah.
Domin kuwa wai yaba kyauta shine tukuici.
Masha Allah.
Gabanin ma ka buɗe bakinka, na samu shaidu kanka.
Masha Allah.
An yi president daban-daban daban-daban.
Masha Allah.
Amma yau kanka na president na ƙungiyar 'yan ƙasa Ghanaians mazauna America.
Masha Allah.
Wai ka taka rawan gani.
Masha Allah.
Wannan yasa jama'anka suka ce mu gaya maka, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin, gode.
Mun ce ƙungiyar 'yan ƙasa Ghanaians ne da suke America. A waye gari kuna da ƙungiya wanda yake dukkanku an samu haɗin kai, ya sa kungiyan ke tafiya. Da ba da haɗin kai ba, da ba ƙungiya, ko ba haka ba?
Haka nan ne.
Za ka yi ka ba mu labari yanda kuke tafiyar da kungiyan a musulunci wajen batun diyanku da kuke haifa can ko kuke kawo su can daga can, batun karatunsu na Muhammadiyya da kuma Ingiliziya, sa'an nan yanayin zamanku ko da kanku, tsari da kuka yi da kungiyanku. Za ya ba mu bayanin wannan abin.
To, na farko muna ma Allah godiya ƙwarai da muka zo wanga rana mai albarka, wanga lokaci mai albarka. Bayan haka kuma muna muku godiya da viewers mu duka, muna musu godiya da suka bata lokacin da saurare mu. Kamar da ka gabatar, shi aikin alkhairi duka da za ka gani ina bunkasa ko kuwa ina blossom in the shadows of the world, za ka ga kamar bai faru by mistake ba. Za ka ga kamar akwai waɗanda yake suka assasa wannan, wanda suka assasa wannan, ka ga kamar alkhairin na bunkasa, su ne iyayenmu da suka settle United States of America in the early 60s and 70s. Za ka ga kamar dalilan da yasa suka kafa wannan kugiya shi muke cin amfanin shi a yau. Now, duk wani abin da ka gani mu muna achieve yau, ta fuskan question da ka tambaya, batun yara, batun yadda muke zamantakewa mu ta fuskan addini, wannan credit duka ina zuwa ga iyayenmu da suka settle daga birnin America. Domin sun lay muna foundation.
Za mu ce wa'insu suna cikin halin rayuwa.
Na'am.
Wasu kuma sun koma ga Allah. Allah ya jin kansu.
Amin.
Abinda muke son jama'a su gane, kowa ka aikata alhairi kamar sadakatul jariya ne. Yana tare da kai ko da ba ka duniya. So shi muna kiran jama'a kowa ya yi ƙoƙari ya yi aikin kirki saboda irin rana wata yau.
Exactly. Shi sa zai kaga kamar wannan iyayenmu na yawancinsu, kamar da ka faɗi, ba su nan duniya. Tun daga birnin abin da ya kama Northern Region kuma shi Ankara duka baki da iyayenmu da suka je. To, challenges da suka face at the time shi ya sa suka form wannan organization. The first challenge da suka face at the time shine batun immigration. Mutum ya zo garin in the 60s and 70s, shi kaga kamar an kama shi, kan su duba an deporting shi. In mutum ya rasu, shi su rasa, at the time they were young, ya za su yi da bodin shi da sauransu. Suka zo suka kai suka fara hayyafa, ya kamata su karantar da yaransu. Akan wannan suka kafa association yadda za su yi ko me zai zo musu su yi yame su magance shi. Now that takes you back to the history kenan, yadda aka kafa kenan. Shi yasa through wannan journey na in 1984 suka incorporate wannan association with the full aim da yake za su yi haɗin kai, where specifically constitution mu ya nuna article 3 subsection A and B ya nuna cewa kamar the purpose of hada kan wannan association shine mai a hada zumunci, a taimaka ma juna, especially during financial need. Shi yasa da suka yi wannan tafiya, shi suka incorporate wannan association, shi suka yi tsari a kai kamar kowane shekara 2 za a zaɓi shugaba wanda zai zo magance musu, ya tafiyar da su cikin fannin zamantakewansu. Akan haka muka zo a year kenan, muka zo office, muka kamo kuma abin da za mu yi ma community. Na farko, in ka duba duk duniya, faɗin duniya duka, ko ina ka tafi, za ka ga cewa kamar American government suna recognize community. Shi yasa shi kaga kamar Yahudawa suna da nasu community, Italians na da nasu community. Mu kuma iyayenmu da suka settle shi suka kafa muna Yan Kasa as a community. To wannan Yan Kasa as a community nan, cikin ne muka samu tsari, kaga kamar community sun hayyafa, sun samu masallatayya. Shi yasa so da yawa akwai misconception, shi kaga mutum na ga kamar a Yan Kasa masallaci na. A Yan Kasa ba masallaci ba ne. Yan Kasa, kamar da kai bayani, organization ne na Ghanaians duka baki ɗaya wanda suke birnin America, wanda suke da alaka da musulunci so kuwa alaka da pepe, dukansu suna a ƙarshen Yan Kasa. To Yan Kasan suka sai masallaci. A cikin masallacin building suna da office president, suna da community center, suna da kuma makarantar da suke karantar da yara. To wannan expansion Yan Kasan nan ne muka samu masallatayya kamar Annasar, kamar Mount Hope, kamar masallacin Masjid Al-Haram. Shi yasa yanda yanayin mu yake kenan. Amma cikin ikon Allah, wannan iyayenmu da suka settle a lokacin, kamar da nake faɗi, duk wani abin da ka ga na yi yau, credit bai zuwa wurina, ina zuwa ma iyayenmu da suka je suka kafa nan. Domin me? Alherin da suka shuka shi ke bunkasa duniya duka, kowa ke ganin ga. Shi yasa sun yi tsari ni yanda za a yi ayya a reni yara wata rana kamar yadda aka rene su gida da karatu da ladabi da komi. Wannan tsari suka yi yadda za su yi su same mu a ilmantar da yara a wurin fuskan addininsu, sannan wurin fuskan kuma na nasara. Shi sa za ka ga kamar yau Yan Kasa, tsarin da suka yi, ƙoƙarin da suka yi ya kai yau Yan Kasa kusan muna da every profession that you can name of. Muna da doctors, muna da lawyers, muna da nurses, muna da komin da yake as a community da za mu yi mu evolve, duka muna da shi. Duka kuma ya faru ne saboda ƙoƙarin da suka yi, early settlers nan suka kafa wanga kugiya. Mu kuma muka zo muka iske. Da muka zo kuma muka iske, ni am somebody da yake abin da ke motivate na shine taimakon bayan Allah. Tun da na shiga America na ga kama a sha akwai kugiyan da yake iyayenmu sun kafa, ana taimaka ma juna. Muka sa jiki, mu kuma muka samu opportunity, muka serve in various capacities as general secretary, har zo kai election muka ce no, mun qualify mu run for election. Insha Allah mu kuma muka run, muka samu nasara.
Mu duba kai batun masallaci ko masallatayya.
Na'am.
Na samu labari kun samu karuwa. Dalili kuwa shine in ka duba building masallacin Yan Kasa yana da 1705. Na samu labari the next building wanda yake 1703 kun siyi saboda albarka ya zo. Menene Shi?
Insha Allah. Abin da ke ciki building Yan Kasa da kanshi shine 1707 Townsend Avenue. Muna da wannan gida mortgage free. To 1705 mun sayi kamar 6 years kenan, amma muna biyan mortgage. Amma cikin ikon Allah da muka zo ga mun ya mun biya wannan mortgage mun gama. Shi yasa muna da two buildings, 1707 Townsend Avenue, 1705 Townsend Avenue. Akwai third building. Wannan third building muke so mu pursue, ya so mu samu gidaje uku, and there's a reason for that. Wannan unguwa, kasan America ginin su ba kaman Ghana ba ne. Ba ka iya ka sai kasa ka yi gini yadda kake so. Akwai zoning. Da wannan building ina zone 4. Zone 4 means that ba ka je more than three floors. To shi aka rezone unguwanmu to R8. What it means is that kai ka gini up to 10 floors. Now it gives so much equity in that building because building nan da kanshi Ba wannan mutane ke nema ba, suna neman filin nan, domin filin nan gives you the opportunity to go up to 10 floors, which means that we are sitting on equity of over $2 million. In ka duba 1707 da 1705, we are sitting on equity of $2 million, wanda yake muna ga kamar expansion da za mu yi, mu ya mu rusar da wurin, mu samu basement mu ya zama to kamar wurin zai zama community center. First floor na is enough ya doki jama'a mu duka baki ɗaya as masallaci. And then because of the rezoning now, we're able to put about 10 floors, which gives us about 40 apartments with an average rent of, let's say, $2,000. If you do the maths, that's about $80,000 equity that would come to Yankasa. Sisa, that is the vision da muke neman mu put ma community mu.
Ta yaya kuke tara kudinku?
Tara kuɗin mu virtually is through donations. Constitution ya nuna cewa kamar da a dues of $10 monthly da yake ya kamata kowa ya biya. Amma wurin dues nan, wani lokaci ya zo ana bukatan kuɗi sosai, shi aka ce kowane ranar Juma'a kowa ya biya $10. Na wannan is optional, ba dues ba ne. To, da aka soma yin optional ana biyan $10 nan, shi batun dues yi rauni. Amma mutanenmu, they are very generous. Mutane ne da yake akwai tausan mutane zuciyarsu, kuma suna aikin Allah sosai. Da moment ka ce ana bukatan kuɗi a yi aikin Allah, ciki ko Allah suna taimakawa.
Yau don yan tambaye ka, Ghanaians da ke America, muna da almost about the 52 states.
Na'am. Na'am.
Kowa ne memban yan kasa?
Na'am, duk wanda ya samu kanshi cikin America ko rana ɗaya ne, kamar shiga Musulunci ne, ya zama memban yan kasa yana so. Domin in ka duba dalilai da ya sa iyayenmu nan suka kafa yan kasa kenan. Domin da suka zo, don baka a perfect example, da suka zo birnin America, as part of the challenges da ya inform su form yan kasa shine suna samun problems ma wurin Ghana Embassy. In sun tiye su karɓi passport, da an ji sunanka, sunan da yake ba sunan da ya link to Ghanaian ba, misali a ce kamar Muhammad Idris, shi ana ga kamar kai ba dan Ghana ba, domin baka da wani sunan Ghana. To, wannan dalilai da suka kafa association nan, suka iya suka samu Ghana Mission, aka recognize su kamar no, mutanen yan kasan da ke birnin American Ghanaians ne. To, wannan cordial relationship yasa yanzu dai muka baka letan yan kasa, da ka shigo America muna iya mu authenticate nationality ka by virtue of mu mun baka letter, mun tabbatar kamar kan mutumin Ghana ne, domin muna da good relationship da su. Sannan kuma bugu kari kuma, su da kan sun testify dun faɗin America akwai organizations da dama na arna, amma ba waɗanda suke da tsari kamar mu, domin muna da comprehensive database da yake mun san addressing kowa, mun san inda da phone numbers kowa, da mun buga sunanka muna mu samu recording ka. Shi yasa so da yawa mutum ma na ya zuwa Ghana Mission ya yi passport, shi ka ga kaman watakila for some reason an lose contact shi. Suna ya neman mu, da mun duba picture shi, mun buga database mu, muna ya neman shi mu gane inda yake. Su da kansu na ga kamar, ah, wanga system ma, su da kansu Ghana Mission ma ba su da irin wanga comprehensive system da muka
Mu duba wani abu da Bature zai ce mishi transparency.
Na'am.
Muna nan wani sari mu ci an ci kuɗi, an yi mari, ana fada. Me za ka gana mana kan wannan, kan transparency?
Kamar yadda ka faɗi, akwai ethical way of raising fund. As part of ethically raising fund shine kai transparent. In ka ce ma mutane za ka karɓi $1, inda dollar ya fito da inda zai end, ya kamata kowa ya gan shi kaman farin kalala. Wannan zai sa ya yi mai ya sake bayarwa. Shi yasa transparency yan kasa dai is on the top notch. Tun da mu muka zo ma, hatta ma financial report mu da komai muna yin shi Facebook Live.
Previous time fa?
Previous time Previous administrations sun yi best su, amma at the time ba su da opportunity in technology, and therefore ka san duk lokacin da mutane ba su samu information ba, then they inform their own speculation kaman ana cin kuɗi.
an face challenges.
Amma mu she mu ci alhamdulillah, lokacin mun ga mun take advantage in technology. Technology nan shi sa shi muna yin komin mu kowa na gani.
To, because information is getting out there, people have confidence in abin da ake yi.
Wai zamaninka ya kyau as a shugaba, ko da yake baka kare term ɗinka ba.
Na'am.
Wasu ma na cewa ko so 10 za ka je, za ka samu nasara kan shi.
Insha Allah. Insha Allah.
Amma har wa yau, labari kuma na kaiwa gare mu, akwai kunun bayan ludde.
Na'am.
Wasu dai da suke son su tami kungiya. Menene gaskiyan wannan?
Ai shi kaman ai kaga there's a beauty in democracy. Democracy abin da yake yana bring out the quality of individuals. Domin duk lokacin da za a yi takara duka, ka san dole an samu wani section da yake komin kokarinka an samu wanda yake, domin the only way da suke gani kamar za su occupy wannan office shi ka faɗi. And therefore komin kokarinka ka samu a fraction of mutanen da yake ba su gani. Wannan shi duniya duka kowa haka yake. Amma apart from that nan dai, the vast majority, with our transparency da muke yin da transformational abin da muka kawo duka, da vision da muke set ma community nan, kowa na gani kamar this is the path da yake in muka yi wasa muka derail from that path, mun ka asara ma yaran da ake haifuwa. Domin mu abin da iyayen suka yi da suka zo, muna gan shi kamar is a foundation. And we are building that foundation for a future takeoff. And future takeoff means that in kai kana da yaro, ni na da yaro, kowa na da yara. Mu abin da muke gani, muna gan kamar mu duka muna da inherent responsibility mu make sure kamar collectively yaran da ke cikin community nan duka mun raising su sun zama manyan mutane. Because you know what? Muka raise dukan suka zama manyan mutane, sun zo su reciprocate back to the community. To amma in kana ga individualism, ka kana ga kamar kai kadai kaya ka raise yaronka ya zama yaron kirki. Ni ma na ga na raise yaro nan zama yaron kirki. Amma ni na fail, kai ka succeed, yaronka ko yaro na ya influence yaronka nan da kai kake ga ka raising shi nan ya bata yaro. In the end, ka aikin banza, ni ma na yi asara. Therefore, mu approaching mu ne collective responsibility as a community. Yanda za mu yi mu put yaran nan in a path da za su shiga kamar America, kamar Ghana ga, kamar da kake sani. Kaga kamar the best schools in Ghana, kamin yaron ke samu ya je, shi ka ba shi foundation ya je waɗansu schools. Za ka ga kamar University of Ghana, ka ga kamar in an je medicine class, shi ga kamar about 90% of wayanda ke cikin class na, they came from one secondary school. That is the same thing ke happen in America. Akwai top universities, kamar ana ce musu Ivy League schools, kamar su Yale, su Columbia da sauransu. Samun shi is not a joke. Kamin kai ka shiga wannan, ya kamata ka score wani high score sannan kai ka shiga. To amma Chinese sai da Italians, akwai yanda suke yi. What they do is that suna tutor yaransu as a community. Su samu su tutors. Wannan tutors nan za su dedicate lokacinsu ne su train yaran nan, ya so su score high score in SAT. Then they will score high score and get into those Ivy League schools nan, sai su samu scholarship. Domin akwai wasu schools, a year you pay over $100,000.
Wow.
In aka yi 4 years, that's about $400,000. Mu iyayenmu yawanci taxi drivers ne. Ina za ka samu $400,000 ka sa yaronka Ivy League schools? The only option is that ka ba shi tutoring, ya score high, high marks, ya so ya samu scholarship into those Ivy League schools. Yasa she mu yadda muke gani, muna kamar collectively as a community nan, mu hada kanmu. Yadda za mu yi, mu duka muna ga kamar yaran da ke cikin community, we have a responsibility mu tutor su, su score high scores into those SATs exams nan. And as sun je Ivy League schools nan, they will get a very good courses in da za su yi, and then in return nan comes back to the community. Shi yasa those are the paths da muke neman mu yi me, mu sa yaran. Sannan kuma muna neman mu yi musu wani abin da muke ce after school programs, wanda yake yara, in yaro ya tashi school, ya kamata ce kamar ina da inda zai tafi, iyayen shi ko ba su da iko ma su gwada mai homework su. Akwai matasan da yake sun bi through the system wanda za su taimaka ma wurin homework shi. Bayan haka nan kuma in karatu yake so, yana so ya haddace Kur'ani ne, akwai malumman da za su mai ƙoƙari ya yi hadan Kur'ani kamin ya je gida. In ya je gida, shi ka ga kamar duk abin da zai yi duka ya yi, bacci kawai zai yi. Shi yasa we are putting Yankasa on that path of me after school program, Tutoring and all that da za mu put in su path. Kuma we are not going individual, muna so mu yi shi ne collectively as a community, domin every community kagan sun succeed in America, sun act collectively. Kuma iyayenmu nan ban taba manta da su, domin foundation da suka lay kenan, sun lay foundation, sun hada kansu, ko me za su yi duka suna yin shi collectively. In ba ka ba da mun zo ba mu zo mun iske ba.
To wai iyayenmu nan wajibi ne mu musu godiya, kamar na farkon chairman ko president na gaskiya shine Sarkin Bisa na yau na Greater Accra, Wato wanda muke ce mishi Muhammad Mudi Dabri.
Allah.
Sannan bayan shi marigaye Waiki, yayan Alhaji Ashad, shi ma Allah ya mishi rasuwa. Sannan muka samu Alhaji Faruk. Sannan muka samu wato Talikai, shi ma memba ne da yake ya jagorci wanga ƙungiya. Sannan kuma ayon ma ya yi dan wani lokaci kadan, Waike ma ya karɓi ragama, bai daɗe ba ya zo gida, Allah ya mai rasuwa. Sannan mu duba Professor Yaro, shi ma Allah ya kara mishi karamar lahira. Sannan mu duba kuma har wa yau akwai Mada. Shi
Bayan Yaro akwai Professor Abdulrahman.
Mada su ma sun taka rawan gani har inda ya zo wajen su shi ya ake ce mishi?
Abdulsalam.
Abdulsalam.
Shi yasa bayan Yaro muna da Professor Abdulrahman, shi ma yanzu yana garin ga, ya komo gida. Sannan Mada.
Labari na kai gare mu kamar kan Talikai aka fara election.
Eh, insha Allah, haka.
Haka ne.
Haka.
A jama'a masu kallon mu, wai yin ƙungiya mai amfani ya fi rashin yin shi. Yan wayenmu da ke kasan Amerika, wato wai yaba kyauta shine tukuici. In mutum ya yi kuma wajibi ne ya kamata ka nuna. A zaman su sai mu ce alhamdulillah, domin wajen haɗin kai da ci gaba an samu yanda ake so. Yanda kuma ake son a hau, Allah ya ba su sa'a da rabo su ma su hau yanda muke nan muna musu addu'a kowane lokaci. Saboda kuwa in sun yi kyau, mu ma mu yi kyau. In ka duba diya da suke haifa yau, da mu ce nan Ghana kawai ne akwai makaranta, can school ne kawai, amma ya baka mamaki, za ka ga yaro na karatu daga Amerika, ka tambayi kanka cewa Amerika ke ga jiya, Amerikan jiya ba shine Amerikan yau ba. So shi muna kiran juna da ke nan Ghana, kaka zauna ka duba cewa don mutum ya tafi Amerika ya je ya kafurce ne. Akwai karatu fiye ga yadda ka zata. Sai dai wanda bai so ya yi karatun tun gida ba, har ya je can ma bai so ya yi karatu ba. Amma masoyin karatu, wallahi zai karatu. Kuma tsari da suka doki, kun ji da kunninku, tsari ne da zai taimaka da mu da kai duka gobe. Na imani da Allah, in sun yi bibiyan wanga tsari, kamar yadda Obama yake baki ya zama shugaban kasa Amerika, haka muke fata ciki diya da muke haifa, wata rana mu ma Allah zai muna wanda zai jagoranci kasan Amerika, a ce asalin shi mutumin Ghana. Kan haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo sai mu dora daga inda muka kwan.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Jama'a, barkamu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, yau ina matukan farin ciki da samun danwa Alhaji Ibrahim, shugaba presidentin yan kasa, wato ƙungiya na 'yan wayenmu da ke zaman kansu American, mu ce West Africa baki ɗaya, banda yadda muka san 'yan kasa kamar Nigeria, Burkina Faso, Mali da sauran garurukan ga su ma suna da kungiyoyin haka.
Very well, very well. Predominantly, yan kasa dai ya bunkasa to the extent that sub-Sahelian region, abin da ya kama mutan Nigeria, Niger da sauransu, dukkansu suna tare da mu. Dukkansu na tare da mu. Ko da ke suna da kungiyoyinsu, amma ba su da ƙarfi kamar Ghana. Dalili, kaga shi language ya cinye mutan Nigeria da suke da kalma Hausa. Domin mu Ghanaians da muke Hausa, A birnin American, 'yan Najeriya da suke zuwa suna samun association da mu ya fi ma kamar Nigerians na Yarbawa, domin language. Shi sa kaga kamar suna kawo jiki kusa da mu ya fi ma fiya ga su je da mutan Najeriya na Yarbawa da sauransu. Akan haka shi ga kamar leadership in Nigeria baki ɗaya, manyan sun zo, dukansu suna kawo mana ziyara. Misali,
Akwai unguwan Yarbawa, misali dai kamin ka, akwai unguwan Yarbawa.
Na.
Shin akwai unguwan Hausawa kuma daga America, irin kamar yadda akwai unguwan
Akwai, yes, akwai unguwan Hausawa, amma unguwan Hausawan predominantly ba su zama New York haka. Ka san 'Yan Kasa ƙarfin mu na mostly tri-state area, abin da ya kama New York, New Jersey da su Connecticut da su Philadelphia da sauransu. Akwai community Hausawa, amma ba su kusa da mu. Bisa kadan da ke cikin this tri-state area nan sun fi affiliating da mu, domin mai culture mu da komai mu na dacewa da su. Shi sa shugabannin Najeriya da dama, abin da ya kama sarakai kamar former Sarki Sanusi, ya kawo muna jiki, ya zo tare na zuwa wuri, ya zo wurin mu twice. Shi current sarki ya zo wurin mu. Manya-manyan maluman Najeriya duka baki ɗaya, yaran da Dahiru Bauchi, dukansu suna kawo muna jiki. Sannan kuma malami kamar Sheikh Bin Usman, manyan Najeriya da dama suna zuwa. Haka zalika kuma in ka zo ta fannin Ghana, shugabannin Ghana duka ba su zuwa birnin America ba su kawo jiki ba. Former President John Dramani Mahama as vice president ya zo ya kawo mana, ya zo muka yi ma addu'a, da ya dawo Ghana one week ya zama president. Haka kuma current president mu, His Excellency Nana Akufo-Addo, gabanin a yi election ya kawo jiki, ya zo muna community mu 'Yan Kasa. Manyan Ghana duka baki ɗaya insha Allah suna zuwa.
Waya tambaya, Musulmai kawai ke cikin 'Yan Kasa ko akwai waɗanda yake Ghanaians ne amma ba musulmai ba ne suna cikin 'Yan Kasa?
Very good question. Lokacin da aka soma 'Yan Kasan, arna na cikin wanda ba musulmai ba since 1984. To amma as time evolve, a lokacin akwai fuskan religious activities, amma as time evolve nan, religious activities na ya yi ƙarfi sosai to the extent that su da kansu she Suna warewa.
suna warewa.
Shi sa constitutionally ba kai ka ce ba arna ciki, amma ba ka gansu ciki domin mai addini ya zo ya ƙarfi. Amma constitutionally, yadda aka soma tun 1984, ba batun addini kurun ba ne, batun addini sannan kuma batun social activities, moral activities za a taimaka ma juna. Shi yasa akwai arne ma da ta zama general secretary 'Yan Kasa.
Wai mu tambaya, ƙungiyar 'Yan Kasa ta yi albarka?
Insha Allah.
Tana haihuwa.
Haka ne.
Duk yadda take haihuwa yanzu, da fata cewa kana ganin za su yi albarka, domin kuwa yau za ka samu wai mu ne 'yan Kumashi, mu ne 'yan Nima, mu ne 'yan New Town, mu ne 'yan kaza, duka na ƙarƙashin 'Yan Kasa.
Haka nan ne.
Tsarin da suke tafiyar da shi, shin kana ganin zai taimaka da ƙungiyar?
Sosai kuwa. Ai shi organizations na ai 'Yan Kasa muna da, is a community organizations. Now community organization kuma muna da constituencies. Kaga in society duka, as people evolve, they will form their own. Misali, lokacin da suka zo su kaɗan ne, that's why suka ce mu 'Yan Kasa, comprising everybody. Amma evolvement in society, lokacin ba su da sarakai. Evolvement of society in ya faru duka da mutane sun yawa kaɗan, sun so su haɗa kansu. Misali, yanzu Busangawa na da sarki, because sun yawa shi sa sun haɗa kansu. Kwatkwalawa na da sarki, sun yawa sun haɗa kansu. Mutan Accra New Town sun yawa sun haɗa kansu. Mutan Kumashi sun yawa sun haɗa kansu. Wannan duka bai hana 'Yan Kasa, zai ina bar 'Yan Kasa ma na ƙarfi ne. Yaran 'Yan Kasa ne duka, kowane ɓangare ka fito duka kun haɗa kanku. Wannan bai nuna cewa zai bata 'Yan Kasa ba, zai kara ma 'Yan Kasa ƙarfi ne. Domin me? Yanzu in 'Yan Kasa na neman reach out to mutanenku, is very easy. In an kira shugabanku, shikenan an samu dukanku. Wanda kuma za su ware kansu kuma sun kafa kugiyansu, in an nemi shugabansu an yi mai, an samu dukansu. Amma dukkansu suna under the umbrella of 'Yan Kasa. Kuma that's the vision da iyayen da suka kafa, that is the vision.
Mu duba, wai kowa yana son mai kyau, sai dai wanda bai samu ba.
Haka ne.
Yin haka Da barnamijin da ka shirya muna, still za a samu wasu miyagun mutane, su ba haka suke so ba. Da yanda suke so ne ka samu ci gaba kamar yadda ake samun ga. Menene gaskiyan shi?
Kamar da na faɗi, akwai su. Historically, in ka duba iyayenmu ga, in su za su baka history yan kasa, a lokacin da suka za su kafa before 1984, an kafa wani she rushe. Domin me? Waɗansu suna ga kama, kai me zai ba ku iya ku yi haka. Kuma da za su yi gidan, akwai wayanda suka ce, kai kun yi bashi ba ku sai. Yasa in every society duka ka samu wannan. Amma most importantly, mutum in ka shuka alhairi, wallahi kaka ji tsoro. Ko ya aka yi, Allah shi ya kiyaye alhairin da ka shuka. To shi sa ka ga ina magana ina ta iyaye iyayen, domin kaga da suka jin, ai ba America kawai aka soma zuwa ba. Amma duk faɗin duniya, I'm proud to say kamar ba wani organization da ya kai yan kasa. You know why? Because when da suka je at the time, they envision kamar ya kamata su hada kansu, su hassasa wani aikin alhairi su aji. To aikin alhairin da suka aje shi ke bunkasa yau. Kuma cikin ikon Allah, ko with me or without me, aikin alhairin nan ba yanda za a yi ya rushe, domin Allah da kanshi zai protecting shi. Mu iyakacin ƙoƙarin da muke yi ne mu kawo wani light, iyayen nan su yi ƙoƙari sun kai da suka kai, mu mu taking shi off to certain level. Kuma muna groom yara wayanda yake ma America aka haife su, yan kasa suka pass through. Some of them are lawyers, medical doctors da sauransu. To su mu muke sa su suna mentor wayanda ke tashi wani, domin we have no excuse mu ce muna da yaron da muka ita cikin community mu ya zama medical doctor. He got to that position through hard way. Ya yi mistakes domin bai da wani mentor, amma eventually ya zama doctor. We have no excuse mu bari yaro kuma ya tashi community be a struggle. Yasa what we do is that muna da mentorship da yake in kana son ka zama doctor ne, we have a doctor right here. We link you up to him, shi dai mentor ka, ya make sure kamar all the mistakes da shi ya zama doctor, you don't do that mistakes. Therefore zai kama hannunka ne, grooming ka, kai kuma ka zama doctor. And we are going to do the same thing for all professions. Shi yasa yaran da aka haife su yan kasa yau suka tashi suna in professional institutions nan, su ke rena Renon yaran da ke tashi bayan.
Reno. Wai dan wana baka son wan, me kake so? So da yawa in ana ƙungiya akan samu berayen masallaci. Lokacin da ake sallah za su zo suna bin gaban liman.
Haka ne.
In ana ƙungiya irin haka, akan samu waɗansu masu mugayen alkaba'i, suna su ne su bata.
Haka nan ne.
Nan muke kiranku, na Allah ya fi na mutum.
Haka nan ne.
Saboda Allah da Annabi, in ka duba tsarin da aka doki da manufa da ake tafiyar da kungiyan ga da shi, in baka nemi gyara ba, me yasa da ka zo kana son ka bata ƙungiya? Wani sa'ili an zauna meeting na ci gaban ƙungiyar 'yan kasa, sai a samu waɗanda za su fita da magana suna yadarwa saboda wai ka a samu yanda ake so.
Haka nan ne.
Wai na gaba ya je gaba, na baya she labari.
Haka nan ne. Haka nan ne.
Har wa yau, shugaba mai daraja, diyanku su ne gobenku.
Haka nan ne.
Duk abin da kuke shirya musu na alheri, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Yau wani ya ce American ba ibada. Ga wasu mu da muka gani, mun ga cewa ina gogoriyo ma da na gida.
Haka nan ne.
Me za ka muna kari kan shi?
Ai misconception, kamar yadda ka faɗi farko, ka ce kaga mutum ya samu kanshi birnin America, in dai bai ibada, to ko gida bai yi. Domin freedom of religion suna da ƙarfi sosai. Shi sa shi bari yin addini shi dai baka so, domin kana da right ka yi komi da bai saba ma dokan garin ba. Kuma yau America muna da malumma sosai.
Sosai.
Kuma malummanmu, Allah ya saka musu, wallahi suna dedicate lokacinsu suna karantar da yara. Shi yasa yan kasa mun wuce yanda ma mutane ke zato, domin muna da hafizai da aka training su cikin America, kuma cikin yan kasa hafizai ne. Kuma su kuma sun soma groom wanda ke zuwa. Akwai mace ma, yariya mace karaman da ma Last week aka kira ni na gida, aka ce mini kamar ta hada Kur'ani.
Allah akbar.
Na ce insha Allah in na dawo mun ba ta citation. Yariyan yan kasa ne cikin kuma cikin yan kasa aka training ta. Kuma mu yan kasa, we are going beyond the shores of United States, domin muna feel kamar iyayenmu da mu da kanmu da muka samu kanmu American nan, ba mun samu kanmu just like that ba ne. Akwai waɗanda suka contribute cikin rayuwarmu cikin Ghana muka samu kanmu America cikin yadda ake son mu. Waɗanda suka groom mu shine suka contribute shine yau kana yaro za ka makaranta, watakila kana kunnin ka bai jin magana, baka son ka tafi, amma wani baba na zaune lungu ya kira kai daka masawa, me yasa baka je makaranta ba? Kana tsoro watakila zai report ke ba iyayenka. Wayannan abu ya groom mu muka samu kanmu yanda muke. Shi yasa yan kasa, we are on the verge of giving back to the community, which is Ghana. Shi yasa muna da wani tsari, wani program da mu ba da bata lokaci ba mun unveiling shi, which is what we are trying to give a scholarship fund da yake za mu train medical doctors daga Ghana. And the way it's going to go is that in ka duba doctor to patients ratio across the world, kaga kaman Ghana doctor to patients ratio mu is one doctor to about 10,000 patients, meaning that one doctor, in ka duba ratio na one doctor na duba more than 10,000 patients. And wannan kuma ina bar mortality rate muna zuwa kasa. Akan haka mu as yan kasa muna feel kaman World Health Organization suna ga kaman gari mortality rate ku zo kasa, ya kamata kuna da doctor to patient ratio of 1000, meaning that one doctor in aka divide it by the population, ya kamata mutane 1000. Ghana is about over 10,000. If that is the ratio for Ghana, what about na Musulmai? Then of course, if that is the ratio for Ghana, doctor to ratio Musulmai, misali doctor guda ratio Musulmai, it will be more than 10, 20,000, because ba mu da doctors Musulmai da yawa. Me ke kawo haka nan? Domin yaranmu daga gida ba su samu suna zuwa top schools, balle su samu su je abin ga su practice medicine. Yasa yan kasa muna son mu kawo wani scholarship program where as yan kasa as an organization na mun try mun yi magana da waɗansu leadership na gari, ba zan unveil sunansu yanzu haka ba. Muna try mu bar su samu muna abin ga admissions into various universities, medicine kawai. Ya so mu yan kasa as organization na needy but brilliant students na suka score high marks na za su ke su je su yi practice, su shiga medicine na, mu yan kasa mu sponsor su, so that over time, every year mu dai muna sponsor yara kamar 10 suna yin medicine schools. And over 10 years now, we are looking at 100 Muslims medical students ne ke sun gama university, sun zama doctors ne ke sun yi su bridge wannan gap. Isa yes, of course, yan kasa mu ne mun da muke zamantakewa mu America, mu try mu change lives mu, amma we are going beyond the shores of America, mu partner da mutan Ghana, mu help the zongo. Domin me? Ka duba yanzu hakan ga, that brings me back to the influx of immigrants da ke shiga America. Statistically, kaga kamar yan zongo sun fi travel more. Why? Because kaga shi traveling duka ba wani aikin da bai da kyau ba, is good, amma akwai abin da ke cause traveling: desperate situation na talauci da lack of education. Shi ke bar mutum ya take desperate decision, ya bi condition da bai da kyau. And therefore, much as muna taimakon wanda ke shigo wannan, we have to do something back here da zai mitigate wannan traveling nan kuma. And the only way we can mitigate that is through education. Yasa yan kasa is looking at a way da za mu partner da mutanen Ghana, mu unveil programs da zai mitigate ko kuwa zai ce zai kawo abin ga kadan da hardship da ke bar mutane na take mai desperate measures, wayansu ma kaga kamar su rasa ransu cikin hanya.
Wai a waye gari kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Na'am. Exactly.
Nema kuka ji.
Na'am.
Asalin ku nan gida ne.
Na'am.
Kamar da ka ce batun education, nan gida aka yi kokari aka samu muku kasa kamar 20 plot, ko mu ce 5 acres, aka bukaci ku gina muna senior secondary school wanda zai zama muna boarding kamar yadda Ashanti Region ke da shi.
Na'am. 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 Na'am.
Za ku iya yin wani abu?
Insha Insha Allah, kamar da na faɗi ma, Yan Kasa Ikon Allah sunan mu kenan, Yan Kasa Ikon Allah. Ni na imani cikin ikon Allah ba abin da ya fi karfin mu. I give you example: 1703, lokacin da aka zo da shi market, wai ana so a sai, muna need 20%. Mai gidan wai na sayar da shi $1.1 million. We needed 10 to 20% mu biya down payment. Muka ce muna neman loan. Within one month, mutanen Yan Kasa sun ba mu kudi loan over $250,000. Mu doki mu biya down payment mu sai gidan. To da Allah kuma ya Karimu Rahim, she bar bawan Allah da ke da gidan ya janye da gidan, she muka return back kudin muka ba wayanda su suka ba mu. Wayansu kuma ma sun ba mu opportunity. Wannan ma kudi aka ba mu opportunity wai mu pay off 1705 ma muka pay off, yanzu mu je mortgage free. Shi yasa ni na gani kaman ba abin da di fi karfin mu ciki ikon Allah. Kamar da na faɗi, we are not looking to the, ba wai muna duban America kawai ba, we are looking at partnership da za mu yi mu partnership gida, mu make sure kamar da life condition da muka bari gida in terms of health, education da menene, mun try mun taimaka irin condition da iyayenmu ke ciki. Kaga kamar ana cikin community an yawa an cunkoso amma ba wani medical facility, an yawa an cunkoso unguwa amma ba schools. We are looking at partnership yadda za mu yi mai, in ka duba, for example, garin ga secondary schools suna da yawa. She ka tambayi kanka, me yasa wayansu secondary schools a ce yara na son su yi medicine ba su samu su shiga? Because they are not well equipped with abin ga labs, Labs da sauransu.
Equipment. Kayan aiki.
Kayan da za su yaran da su. Shi yasa we are looking at that partnership yadda yake za mu yi musulmai mu samu, ko da ma ba mu gina secondary school ba, mu yi mu adopt wani science lab na musulmai, mu equip su yadda za a yi yaran nan su score very good grades, su ma samu admission to the various schools, because that is the only way da za mu iya mu yi mai mu sake rayuwarmu.
Bar mu komo nan kusa-kusa. In ka shigo America yau, akwai 'yan bango.
Na'am.
Sannan akwai 'yan sunsu.
Na'am.
Wanda suka shiga da jirgi kenan.
Na'am.
Wanda suka tuma ta bango kuma, kamar wanda suka bi Mexico da sauransu. Labari na kaiwa gare mu, masallaci da kuka si ko gida da kuke si, mafi yawanci wajen suke kwana.
Haka nan ne.
Ana samun wasu matsaloli. Waɗanda ke da niyya su ma su shigo, wani shawara za ka ba su?
Eh, kamar da na faɗi, kaga in ba ka iya ka sake condition mutum inda yake daga nan ba, to ba ka iya ka ba shi shawara kar ya take desperate measures shi sake condition shi, and which is what we are failing. We are failing to change the conditions of mutanenmu na zango daga nan, and therefore they take desperate measures, su bi hanyar da su sake rayuwansu, su sake rayuwan iyayensu da community da suka fito. Mu as a community mun building shi on that basis ne, kamar mu taimaka ma juna. Shi yasa duk wanda ya yi ƙoƙari ya samu kanshi cikin America, mu muna nan iyakacin ƙoƙarin da za mu yi mu taimaka mai, mun taimaka mai saboda Allah. To amma abin da zan advise mutane ne, in dai kai ya kai sa'a ka samu kanka birnin America, duk wani life da kake yi daga gida da bai da kyau, to da ka shiga America ka drop shi that day, because they don't play.
Misali?
Misali, kamar kana sakawa ko kana fraud da sauransu, da ka shigo Ko sata.
Ko sata. Ko shaye-shayen banza.
Ka bari. Mu as a community, duk wani taimakon da za mu yi ya mu yi ma, misali da sun shigo wani muna ba su wuri, yan kasa, mu try mu yi muku health insurance ku samu lafiyan kanku. Wayanda suka muka ga they are young, sai su je school, mu try mu integrate su su je school. Mu try kuma mu kawo musu immigration forums wanda yake za mu samu lawyers su duba yadda za su yi yanayin su da sauransu. Taimakon da za mu yi, muna zana musu letters, mu testify to their moral characters, inda za su je da su duka su je da shi su taimaka ma kansu. Amma in ka shigo da halin sata, ni as president ban endorse letter wai na je in saya ma, ko kuwa ka je ka yi wani alkin alfasha, ban zuwa in sai. Amma in ka shigo genuinely kana ne taimako domin ka taimaka ma gida, iyayenka da family da ka bar su baya, our doors are open.
Don ba zai yiwu ba mu sake condition su gida ba, mu ce kar wani kuma ya bi wani hanyar da zai bi ya sake condition iyayen shi. Domin me? Na shigo Ghana, na ga yadda economy yake, ana wahala sosai, ana wahala. Therefore, mu abin da muke neman mu yi ne, mu try wanda za su shigo mu taimaka musu, mu try kuma mu sake condition daga gida, which is through education and health. Muka yi wannan, then of course you have a reason to tell somebody kaman kaka zo, kaka bi desperate measures, domin ai hanyan nan bai da kyau, amma ba easy ba ne.
Wai ba easy ba ne. Tare da mu cikin gida, shugaba, president 'yan kasa, wanda yake da yawancin jama'a sun yaba da yadda yake tafiyar da aikin shi. Kuma wai mutum ne ya ce zai baka hula, daga kan shi da ka gane cewa zai iya baka. Mun ji zantuttukan da ya fito bakin shi, mun san cewa mai yi ne. A waye gari yau, a zaman mu nan ga yanzu haka, in ka duba halin rayuwa, Allah da kanshi ke magana, ya ce a waye gari ka daraja bako. In bako ya zo maka, ka daraja shi, domin kai ma za ka zo gaban Allah ranar tashin kiyama kana bako, Allah kuma dai daraja ka.
Haka nan.
'Yan America, duk duniya, in dai a tarbi bako ne, zai yi wuya in ce za a gama ku da wani gari. Menene gaskiyan shi?
Eh, ai the American da kansu garin, that is the meaning of the American dream. The American dream means that mutum, you can be whatever you can if you work hard. Shi yasa suna provide playing field ma kowa ne. Yanda za a yi in ka work hard, ka iya ka achieve komin da kake so. On that basis ni Obama yau ya zama president, domin baban shi ya fito Kenya, Fulani ne, da ya zo ya meet Baturiya, suka haifu. In the end ma ya koma gida da sauransu, maraya. Playing field da aka provide mai, wannan ya sa yau Obama ya zama president. Yasa wannan generosity na is inbuilt. Kai kuma ka shigo ka ga wannan generosity. Amma ni na zauna UK, London, for so many years, wurin na je school da sauransu, sannan na migrate na je America. But kaga kamar Europe da America, kaga vast difference. Difference nan ne, first of all, generosity da America ke yi ma duniya duka baki daya, ba wani garin da zai yi matching su. Sannan kuma ka shigo kuma kana feel kamar, "Yes, I belong here, ni kuma na yan zama wani abu garin ga." Domin me? It's a playing field wanda yau, wallahi tallahi, inda ka doki niyya ka shiga America, kana son ka zama doctor, ka zama doctor kuma within short time. Domin me? It's a playing field. Kamar yadda kake gani, ka ce akwai wanda suke ya shiga bango, akwai wanda ya bi air, it doesn't make no difference. The moment ka samu kanka America, stay focused. It's a playing field. Wani na wurin nan mana da American passport, kai ka shiga bi bango, ka shiga, within 2 years Allah na yi ya sake condition ka fi wanda ke garin 20 years. Wannan shani Allah ne da yake ina ma bayin Allah, wai wa tilkal ayyam yudawiluha bainan nas. Yau kaga kamar abin na nan, gobe kaga ya juye ya je nan, gobe kaga ya juye ya je nan.
Mu duba iyayenmu daga Amerika, iyayenmu mata, ba za a yi mu manta da su ba.
Ai kusan da mun shiga laifi sosai.
Kokari da suke yi in ya kai azumi wajen ciyarwa, dafuwa ma ana bayayya. Kowa in ya tashi aikin Allah, kowa na gogoriyo yi. Su ma me za mu faɗi batunsu?
Masha Allah. Kaga tun kan iyayenmu nan haka suka kama musu ma iyayenmu da suka kafa yan kasa, suna ba su support, suna ba su support. A ma lokacin da suka soma ma ba su da building, ba su da building, suka sai van. Every day, every weekend, sha je gidajen mutane ana pick yara, aka hai wuri ana karantar da su. Wanda na samu labari ma tana tukan motar na mace ne at the time, sunanta Majoro.
Allah Akbar.
At the time mace. Shi sa iyayen mata, balle kai watan azumi da menene, hey, a ma wurin fidda kudi fi sabilillahi aiki Allah, so da yawa suna wuce mu ma. Kuma su fidda kudin hajifinsu, kuma su yi dafuwa su kama nan a bido a iyayenmu nan, ba za mu yi ma mu thank them enough ba, so da irin ƙoƙarin da suke muna.
Iyayenmu mata, Da na gida da na waje, Allah ya saka muku da alheri. Domin ko ina kuke, ci gaba ne. Sai dai in kun yawa, wani lokaci ya zama oho.
Haka nan ne.
To, a gabanin mu ba da dama a shigo, domin ba za mu iya yi mu kadai ba.
Haka nan ne.
Wasu kuma suna da wasu tambayoyi da suke son su yi maka.
Exactly.
Mun ba su dama a dora mana namban kan screen. Bayan tambayoyi mu baka dama kuma in akwai wasu abubuwa da ka bari, shi ka shigar da shi, saboda mu ba jama'a hakkinmu. Ana duban mu duniya, nan West African duka.
Masha Allah.
Daga abin da ya kama Togo, Burkina Faso, Mali, Niger, Cote d'Ivoire zuwa Libya, ko ina ana kallon Gaskiya TV.
Masha Allah. Masha Allah, Masha Allah.
Saboda haka sunan shirinmu na yau Rayuwa, wanga program haka sunan shi yake.
Masha Allah.
Kowane ranar Lahadi ƙarfe 8 agogon Ghana muna kawo guest daban-daban wanda muke fata akwai programs da dama wanda ke Turai, ku sa ma iyayenku TV na Gaskiya, saboda akwai karatu ciki.
Masha Allah. Insha Allah. Insha Allah. With the link ma, insha Allah.
Kuma dan doki alkawali da kai. Za mu kama ƙarfi da ƙarfi. Mu ma za mu yi ƙoƙari nan daga tun kan Mai Gaskiya da sauran waɗanda na sani, za mu samu kasa akalla har da limamin kasa ciki, National Chief Imam, wanda zai kai akalla ko da kamar 20 plot, a ce an yi takada da sunan 'yan kasa.
Masha Allah. Na'am. Masha Masha Allah.
Insha Allah mun san an yi haka.
Allah. Masha Allah.
Bi iznillah.
Wallahi mu yi farin ciki
Sai shi kowa ke kallon mu daidai wannan lokaci zai ga namba 0559030393. Waɗanda ke waje, +233 200 110000. Kungiyar 'yan kasa, 'yan wayenmu da ke zaman su Amerika sun taka rawan gani. Muna fata kowane gari a samu ƙungiya da zai ƙarfi haka, domin tsintsiya madaurinta waje guda shine mafi alheri.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda kake call?
Sunana Yusuf ya.
Na'am.
Yusuf ya.
To, bismillah, daga ina?
Sekondi.
To, daga Sekondi Takoradi, bismillah.
Allah ya taimake.
Amin, amin.
Gaskiya TV ƙara ma albarka.
Amin, amin.
President wanga Allah da ya saba ga iyaye, Allah ya kare shi.
Amin, amin.
Dukkan
Amin.
Kuma mu yi farin wanga shawara ko game da da ke Allah ya taimake.
Amin.
Inda za ku fi da wanga aiki, Allah ya muku haka.
Amin.
Mun gode, Allah ya
Amin. Godiya muke, Allah ya saka da alheri. A har wa yau jama'a za ku iya ku kira mu. Yau shirinmu ya koma kasan Amurka. Tare da mu shugaba, president na ƙungiyar 'yan kasa, 'yan Ghana da suke zaman su America. Mun tattauna ne kan yanayin zaman su da yawanci za su duba cewa in an ce American watakila wani abu daban ne. Amma yau za mu ji cewa suna riƙe da musuluncinsu kuma suna neman ci gaba diya da kuma 'yan waye baki ɗaya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Ina kira daga Sekondi Takoradi, Kojoko ne.
To, bismillah.
Batun kasan da ake faɗan nan.
Na'am.
Ina son na tambaya, daga Accra wurin ake nema ko ta wani ɓangare ake from Central Region zuwa Western Region?
Inda suka samu duka, ko ina suka samu kasa, yau wani ya ce ya ba su kasa, in dai Ghana ne, wai nama da yawa bai bata miya, a dai takarda da sunansu a ba su. In yau ba su gina ba, in kasan na nan gobe sun yi takardan da ya kamata, diyansu wata rana sun zo su yi, domin 'yan kasa akwai kowane region, 16 regions in Ghana duka akwai members su cikin 'yan kasa.
Okay. To, hello?
Na, muna jin ka.
To, Central Region, ta side A ya sunan shi, Kofi, muna da Islamic secondary school wurin. Wurin suna karantarwa sosai. In fact, yara suna jaje daban-daban suna zuwa makaranta wurin. Suna da filin da ya fi 30 acres. Suna da boarding. Amma wannan facility ne ya bar kamar da ake fada. In yaro yana son ya yi science, bai iya je wurin, shi ya je wani wuri daban. Saboda shi ya sa ne wannan.
Har wa yau, har wa yau, in kana jin mu, ka kira mu bayan program ga. Zance da muke yau, in wani na nan da ke sauraron mu, in ka ce kana da kasa da za ka ba 'yan kasa kyauta cikin sunansu, saboda wata rana su ma su yi amfani da shi, falillahi alhamdu. Amma ba su gina ma wani abin ya zama cikin sunan wani wata rana, a'a.
Okay, okay, okay.
Aha. In dai ka ce yau ina da 10 plot daga East Legon na ba 'yan kasa, nasu ne, ba naka ba ne kuma. Amma in ka ce ina da shi na ba 'yan kasa, har gobe cikin sunana yake, su su zo su gina maka, ba haka muke buƙata ba. Kuma ba mun zo kan shirin ga yau su zo su yi bara ba ne, muke kyautata zato saboda jama'a a iya ji, in an je za a faɗi, a je faɗi kuma. Mun gode, mu doki sabon caller. Kungiyar 'yan kasa, 'yan uwayenmu 'yan Ghana da ke zaman kansu daga America, sun hada kai aka samu ƙungiya shekaru da dama, har yau bunkasa na ci gaba sun sami. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sunanka da inda kake kiran mu?
Hankuri, sunana Baba, muna kira daga Kumasi.
To, bismillah.
Sunana Babanmu.
Bismillah.
Bismillah.
Kumasi daga Babu Number 2.
Na'am.
Alhaji Baba, na ce tambaya na ne cewa ainihin ƙungiyar 'yan kasan.
Na'am.
Shekara nawa aka kafa wannan ƙungiyar nan? Kuma da aka kafa ƙungiyar nan, wani irin taimako suka taimaka ma kawunansu da mutane?
To, mun ji wannan dai, mu ma shaidu ne, amma president ya baka jawabi. Bari mu doki wasu call kuma. Wai rashin sani shi ya fi dare dufu. Kowa ya ji 'yan kasa da wanda ya san 'yan kasa, sai dai mu ce alhamdulillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wane ne kuma daga ina?
Ina kira daga
Bismillah.
To maudu'in da ake cikin nan.
Na'am.
Shine ni kuma zan zo in kawo nawa ra'ayi kan.
To, bismillah.
Allah ya yi sosai, na ji daɗin abin nan sosai. Amma abin da nake so ne ga mu musulmai, mu gama kai. Kaman wajen misali, mu musulmai, a bar batun Ahmadiyya, a bar batun Shi'a, a bar batun Sunna, a bar mu gama kai, mu musulmai ne. Mu samu makarantunmu, mu samu hospital mu. Shi nan ya taimaka mana. In muka gama kai, mun yi abin da Christian ma ba su yi. Amma rashin gama kanmu, matsalar mu kenan.
To.
Shi ma nawa.
Mun gode ƙwarai. Har wa yau za ku iya ku kira mu. Tare da mu cikin gida, president kungiyan 'yan kasa, 'yan uwayenmu 'yan Ghana da suke zaman su American, shugabansu wanda yake an yi zabe ne aka cire shi. Kuma mutane na yabawa da yanda yake tafiyar da aikin shi, domin kuwa a waye gari ba za a samu basaraken ƙwarai ba sai dai an samu fadawan ƙwarai na tare da shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Muhammad Nuru Zaman. Ina call daga Tema.
Tema.
Tamale, Tamale.
To, bismillah.
Sunana Nuru Zaman.
To, Nuru Zaman, muna jin ka.
Wallahi mun ji daɗi. Kuma hello.
Na'am.
Mun bari position mu yanzu game da 'yan American musulmai ya sake.
Na'am.
Amma a jan ido muna da musulmai kamar Tamale Islamic Secondary School.
Na'am.
Wallahi sayo ma dining hall su Tsayuwa ma suke cin abinci dan lokacin cin abinci ya kai.
Na'am.
And that is the only Islamic secondary school da muke da shi Northern Region.
Na'am.
Kuma ya produce science Islamic education. Saudi Arabia da suka je Islamic Bank of Saudi Arabia kuma over 50 years suka taba taimaka. Kuma muna da sun produce so many scholars. Don shi ma'aikata abin da ke da damuwa cikin Northern Region scholarship.
To, mun gode, 'yan kasa sun ji, President ya note ya ajiye.
Scholarship.
Insha Allah.
Mr. President ya note wannan kuma ya ajiye. Yana da kyau irin
Ba su da wurin ci abinci ma wallahi. But population ya yi yawa.
To, ba damuwa.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Tare da mu cikin gida yau, shugaba president na 'yan kasa, kungiyar 'yan kasa 'yan Ghana da suka samu kansu kasan Amurka tun 1984 aka fara shi cikin daki har yau inda abin ya bunkasa ya kai. Dukkan waɗanda aka yi da su suke cikin halin rayuwa, Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda kuma aka yi da su ba su cikin halin rayuwa, Allah ya kara musu karamar lahira. Waɗanda ke son ci gaban abin su ma Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Waɗanda ke son komawa baya na wannan kungiya su ma Allah ya mai da su baya. Domin sunan gaskiya gaskiya, sunan karya kuma karya. Saboda shi muke kan Gaskiya TV. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Abubakar Atiku Ridwanu Bebeji.
To, bismillah.
Ni dai shaida zan yi.
Na'am.
Don ni ma na zauna Amerika.
Na'am. Muna jin ka.
Ina kira daga Kumashi.
Mun ji ka, kai dai low TV kan nan kaka saurari kanka wajen.
Wato 'yan ƙasa, ni ma memba ne.
Masha Allah.
Na'am.
To, na zauna Amerika ni ma. Kuma 'yan ƙasa ni memba ne. A lokacin da Mada ke president, yanzu haka ina magana ma na gaya wa matana ga abin ga na ID card na yana nan. Sannan 'yan ƙasa, wallahi kungiya ne mai kyau, don ni memba ne, ni shaida nake bayarwa. Ba wai ko a'a na ji ba ne, a'a na yi, an yi da ni. Kuma bayan mu mun bar wurin ma mun ka ji ci gaban da aka samu. Akwai wani gida kusa da masallacin. Da in za mu yi sallan Juma'a haka, akwai wasu 'yan gidan suna damun mu, sai su sa muna wani abin da zai dame mu. Ƙarshe dai aka ce za a sayi gidan. Amma bayan mu mun ji an siyi, alhamdulillah. Mu dai mun bar wurin lokacin Mada, aka zo Abdulsalam. Ina nan dai ake labari. Yau inda abin ne ya kai, Allah sa ya fi haka.
Amin, amin.
Allah sa ya fi haka.
Amin summa amin.
Sannan kuma kai shugaba, Allah taimake ka, ka yi hakuri da jama'a.
Amin.
Dama shi duniya haka yake, an baka shugabanci jama'an nan sai hakuri.
Na'am, insha Allah.
Allah ƙara mun haɗin kai.
Amin.
Allah ɗaukaki 'yan ƙasa.
Amin.
Sunana Abubakar Atiku Ridwan.
Masha Allah.
Bebeji, ina magana ne daga Kumashi.
Masha Allah.
Kuma ni ɗan Yalwa ne, gidan Baba Mai Fatu.
Mun gode kwarai. Dama irin shaidu haka muke bukata. Domin kuwa in ka duba yanayin 'yan kasa wurin karatu ma da muke magana, karatun Muhammadiyya, sun doki tsari. Sai dai baka bukatan wai ka kai yaronka makaranta.
Haka nan ne.
In dai ka kai yaronka makaranta, ka yi shawa.
Haka nan ne.
Yau waɗanda suke attajirai ne cikin kasan ga, ba su ma zaman su America. Sukan kai yaran su kamar London ko su kai su US, wai saboda a samu karatu Muhammadiyya da Ingiliziya.
Exactly.
To kai da kake gida, kai ma ka tashi kwana. Gani ga wane ya ishe wane ji. Mu mai da hankali kan ilimin yaranmu. 'Yan kasa mataki da suka doki, in ba mu kara musu addu'a ba, ban tama mun so mu ja bayan su ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, sunanki da inda kike kira?
Sunana Hajiya Amina, ina kira daga Madina.
Hajiya Amina, bismillah.
Papa Angola, Allah ya maka albarka.
Amin, tare da ke Hajiya.
Allah kare ka.
Amin, amin.
Yadda kake kawo muna mutane suna wayar muna da kai. Allah ya bar muna kai.
Amin, amin.
Shi kuma yaron da ke zaune shi ma Allah ya mai albarka.
Amin, amin.
Don na gan shi cikin rasuwar rafani na Lari.
Na'am.
Da wata kuma da ta rasu daga Madina.
Na'am.
Da zuwanta ba ta samu 2 weeks ba ta rasu. Shi ya yi hidima. To Allah ya kara mai karama.
Amin.
Allah zaunar da shi lafiya.
Amin.
Yadda ya baro Amerika, bismillah, ya koma da alhamdulillah.
Amin, amin.
Amma ina so yi wani tambaya, yadda suke biso da adakan nan ba iya a sake?
To, mun gode. Ya baki jawabi.
Wannan tambaya ne.
Godiya muke, Hajiya, ke ma Allah ya saka miki da alheri da mutanen Madina duka baki daya.
Amin, amin.
Mun ba malam President ya miki wannan bayani. Kuma batun rasuwar Madina, yariya da ta shiga Amerika, Allah ya mata rasuwa, sun kokarta, ina fata ma sun gama wani kudi kamar $10,000 aka kawo da iyayenta. Wanga kungiya na 'yan kasa suka yi haka, Allah ya saka musu da alheri. Kuma ba farko kenan ba. Ina tunawa ina Amerika, wani mutumin Kumasi ya rasu, matan shi za su zo gida, an yi kudi kudi aka taimaka musu. Allah ya saka muku da alheri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Sununu Sa'idu Imam, ina kira daga Kumashi.
To, bismillah.
Ababu number 1.
Na'am, bismillah.
To, abin da nake gaya ma, sunana Sununu Sa'idu Imam.
Na'am.
Yan Imam Musa Alhaji Sa'id.
Na'am.
Kumashi.
Na'am.
Na farko ina yi ma President sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Na biyu, muna Ghana kuma nan ga duk abin da ya gudana batun 'yan kasa muna samun labari. To abin da nake so ma President ba, ya hada kan jama'un Kumashi da Accra baki daya. Kar rarraba ya zo tsakanin zamantakewa. Don akwai 'yan Kumashi, 'yan Accra, duka an haɗu wuri daya. Ya masa ya hada hankuli kan kowa. Shi president ne na kowa. Wanda bai zo kawo musu bambanci, mu 'yan Kumashi ne, mu 'yan Accra ne, ba shi ba, musulunci ake ma yaki. Mun san president ya yi wannan aiki.
Insha Amin.
Allah ya kiyaye mana shi. Saboda dan uwanmu, yayanmu Basiru Kabore yana tare da shi, da wanda aka yi zaben su Lamin, wanda ba su samu ba ma duka su mara ma president baya. Allah kiyaye president. Allah ya gama lafiya.
Amin.
Salamu alaikum.
Amin, wa alaikum salam. Jama'a, za ku iya ku kira mu domin kuwa mun ba da numbers ga shi kan screen. Yau mutanen Najeriya wai a mu mun bar muku mutanen Ghana, da yake kungiyar 'yan kasa mazauna America 'yan Ghana, saboda haka ba za mu yi magana ba, amma na san za su shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kowa ya kira mu ya rage sauti na abin ga television shi. Za mu doki mutum akalla hudu zuwa biyar, sai mu dawo cikin gida. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Alhaji Papa.
Na'am.
Ok, kana magana da Sarkin Failan Ansarudeen of North America.
Na'am.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Kana kulawa da batunmu 'yan kasa. Kai ne farkon wanda ka taba aje ni kan talabishin.
Na'am.
Ka tambaye ni batun 'yan kasa.
Na'am.
Kana kokari kwarai, Allah ya saka da alheri.
Amin summa
amin. Gaskiya TV kuma Allah ya sa muku albarka.
Amin, amin.
Kaga wanda ke zaune nan, president da ke zaune nan.
Na'am.
Yaron kirki ne, mutumin kirki ne.
Na'am.
Wallahi, inda ya zo 'yan kasa bai sama ya kai shekara ba, shekara kenan ya zo 'yan kasa. Ya zama president 'yan kasa. Ba kokarin wasa yake yi ba.
Na'am.
Yasa Allah ya saka mishi kuma da alheri.
Amin, amin.
Alhaji Papa, ban san irin godiyan da zan maka ba.
Na'am.
Yanda kake kulawa da 'yan kasa.
Na'am.
Wallahi, Allah Ubangiji ya saka muku Kuma na zo gida.
duka alheri. Amin, amin, amin. Na'am.
Na zo gida, na zo as retirement.
Na'am.
Amma ina ziyara.
Na'am.
Ina wajen for the past 1 month kenan da na zo.
Na'am.
President na gamu da shi wajen maulidi.
Ni ma na ganka.
Haka nan ne.
Na ganka.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
Mr. President, gaishe ka.
ina Ina amsawa.
Insha Allah, ina amsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin, wa alaikum salam. Jama'a, wai yaba kyauta shine tukuici. 'Yan uwayenmu da ke America, a kashin gaskiya suna kokari sosai wallahi wajen taimako da yanda ya kamata su yi, suna yi tsakaninsu da bako ma in ya shigo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Abdulwahid Ahmad Muhammad, Katsina, Najeriya.
Na'am, bismillah.
Ina muku fatan alheri.
Muna amsa.
Nake neman ku layi yayi busy.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Na shigo ne in muku fatan alheri. Sannan in ƙara ƙarfafa ma shi wannan shugaba na 'yan ƙasa gwiwan cewa kamar yadda members da sauran jama'a ke ta yabon shi akan ayyukan alheri da hidima da yake ma wannan ƙungiya. To ina mai ƙara ƙarfafa mashi gwiwa da cewa ya ci gaba, Allah zai taimake shi. A ƙarshe ina muku fata alheri, ɗaukacin ma'aikatan Gaskiya TV. Musamman kai kanka Alhaji Papa Angola da Muhammad.
Godiya muke. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Jama'a, har wa yau za ku iya ku kira mu saboda yau. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh.
Na'am, sunanka ne da kake kiran mu?
Nuruddin ke kira Cantonment.
Daga nan Cantonment.
Na'am.
Bismillah, Nuruddin.
Wallahi Papa, Allah kiyaye ka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kana wayar ma mutane kai. Na gan kama shi ba dan uwan brother da ka kawo nan. Bayanin da ya mun gamsu. Yasa yanzu dai ido ya waye. Duk kowa kai tafiya yanzu dai ya kamata kai ma ka nemi inda 'yan uwa yake. A gama ƙarfi da ƙarfe komai ya ce daidai. Ba ka tafiya ka je ka zauna kai kawai kana wani rayuwa daban. A waye gari ƙarshe kuma bai yi kyau ba. Amma Allah ya sa ka je kai ma ka samu mutane da kuma irin mutane 'yan ƙasa. Duk wani abu da kake bai daidai ba, kai ma ka ga wani abin da wani zai maka magana ka dawo kan hanya mai kyau. Kowa na fata na aka fita a samu a yi abu mai kyau mai gida. Ba ka fita ka ce kuma na a ce wa gara ma kana gida. To Allah sa dai mu dace.
Amin.
Mu kuma godiya muke musu kuma Allah ya taimaki su duka.
Amin, amin. To jama'a, mu doki mutum biyu sai mu shigo cikin gida. Kamar yadda ya faɗi, a waye gari mukan samu wasu su shiga Amerika su ce mu dai ba ruwanmu da 'yan kasa. Amma in wani abu ya same shi, shi ruwan shi ya yi na 'yan kasa.
Haka ne.
Wai zomo ba bawan giwa ba ne, daji ya hada su. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, sunanki? Sannu ka dai, Hajiya.
Ina magana daga Nima.
Na'am.
Sunana Halimatu Sadiya.
Na'am.
Sannunku da kokari.
Sannu ka dai.
Allah ya kiyaye ku.
Amin, amin.
Na ji daɗin maganan shi wannan president nan kwarai da gaske.
Na'am.
Allah ya kara su.
Amin, amin.
Wani lokaci an wani musabaka daga Dubai last year. Wallahi da na duba yarinyar America na karatun Kur'ani sai na yi mamaki.
Na'am.
Kuma ta yi niqab da yarinyar Landi da na UK, wallahi suna karatu, masha Allah. Sai ce yara America ke karatu haka, mu 'yan Ghana mu me muke yi? Sai sa Allah kiyaye su.
Amin, amin.
Allah ya sa su fi haka.
Amin, amin.
Kai ma Papa, Allah ya kiyaye ka.
Amin, amin.
Mu kuma Ghana nan ga Allah sa mu yi yunkuri mu tashi mu yi wannan kokari, insha Allah.
Amin, amin.
Dama muna Allah sa mu kara mu yi kuma.
Amin, amin.
To, salamu alaikum.
Amin, wa alaikum salam. To mu doki last call, shi mu komo cikin gida. Da mu doki last call da yake lokaci na hararan mu. Dukkan 'yan uwayenmu da ke Amerika, in za mu buga suna yau, mun shiga takwas. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Abdulkarim Idris, ina kira daga Kumasi.
Na'am. Bismillah. Muna jin ka, Abdulkarim.
Na'am.
Bismillah.
To, wallahi, mun ji daɗi sosai da bayanin da President ya bamu. Wallahi mun ji daɗi sosai fa.
Papa Angola kuma Allah ya gyara naka, wallahi da tsarin da kake kawo muna kan talabishin gaskiya. Allah ya gyara naka. President kuma muna yi mai addu'a, shugabancin da aka bashi, Allah ya sa, Allah ya bari ya ci nasara, ya ci nasara, ya fi haka, insha Allah. Ni ma godiya nake yi sosai, na ji daɗi sosai fa. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To yanzu za mu komo cikin gida. Mr. President, Wata ta yi tambaya, ana biso da adaka.
Na'am. Na'am.
Shin za ku duba yanayi ko an yayi wani abu gare shi?
Na'am, very good observation. Kaga shi batun biso wani abu ne da yake ya yi very sensitive da mutane da yawa ba su sani ba. Kaga shi biso ba kaman yanda ake yi Ghana ba ne.
Kowane kasa da yanda yake nashi.
Kowane kasa da Yanda suke bisonsu.
Ko nan Ghana, kowane gari da yanda ake yin shi.
gari suke bisonsu. Malumma kuma muna da manyan malumma sosai daga wurin. Sun duba sun ga kamar bai saba ma addini ba.
addini Musulunci ba.
Domin kaga su da yawa kamar yau Ghana mutum ya bar duniya, family suna iya yi mai sutura su je su bisa shi. Amma Turai ba haka ba ne. Ko gida mutum ya rasu, ba ku da hanya ku taba shi police ya zo. Kuma in ya zo, ba ku da hanya ku taba shi medical examiner ya zo. Medical examiner kuma in ya zo, shi a doki bodyn nan, ba za a ba ku ba, sha je da shi funeral home wanda ke da license su taba gawa. Su da doki a ba su da izinin ku. Wurin za ku je da kanku, ku je ku yi mai wanka, ku yi abin da za ku yi. Haka kuma da su tare da ku za a je da shi a je a bisa. Shi sa tsarin da suke da shi kenan. To amma muna fata as part of abin da muke so mu yi looking to the future shine mu yan kasa mu samu wurin kasa namu na biso. To amma shi samun kasa na biso, that's the easiest part. Wannan bai da wuya, ka samu kasa na biso. Mai wuyan ne ku samu funeral home naku, shi ke da wuyan. Domin shi samun funeral home ya kamata kuna da isolated area da yake ba public ba ne. That's number one. Number two, ya kamata kuna da license da yake mutum ya je ya koyi batun yadda ake aikin gawa for 4 years, ya samu degree, sannan a baku license. Yasa abu ne da yake we are working on it.
Ba sauki bane.
Ba sauki ba ne, kuma it's very expensive.
Wai laifin daɗi karewa. Mr. President, dama ya bayar, lokaci ya kai. Menene magananka na ƙarshe?
Maganar da zan faɗi na ƙarshe shine mu yi ma iyayenmu da suka zo suka kafa 'Yan Kasa godiya. Yawancinsu ba su nan duniya, sun rasu. Albarkacin wanga ranar da muke ciki, Allah ya gafarta musu kurakuransu kuma ya ba su aljanna bighairi hisab. Waɗanda kuma ke tare da mu, su iyayenmu nan, Allah sa su raka mu nisa. Irin ladan da ke cikin aikin da suka yi suka ajiye, muka zo muka iske, da yayaninmu da su kuma suka zo suka iske, suka yi fama, mu kuma muka zo muka iske. Allah ya saka ma kowa. Mutan 'Yan Kasa, muna muku godiya da irin ƙoƙarin da kuka yi tun lokacin da aka kafa har ga yau. Haka kuma kar ku gaji, kamar da muka zo muna da abubuwa da yawa da za mu zo muku da shi. In mun zo muku da shi, ku kama kamar yadda kuka saba kamawa. Bayan haka nan kuma yi maka godiya ƙwarai, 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 ƙwarai da ka gayyace mu muka zo kuma muka zo muka tallata da 'Yan Kasa. Sannan listeners mu duka muna musu godiya. Ba zan kare godiya ba she na yi ma babana, iyayena godiya. Babana Alhaji Audu daga Madina, yau haka bai jin daɗin jikin shi. Muna fata shi, I am what I am today because of irin support, the selfless support da ya bani cikin rayuwa. Shi yasa muna neman alfarman jama'a yi mai addu'a, Alhaji Audu daga Madina, Allah ya ba shi lafiya. Bayan haka nan kuma umma na Hajara, sannan kuma matana kuma Momi kuma, dukansu muna godiya, muna musu godiya, Allah ya saka musu. Bayan haka nan kuma Vice President na Muhammad Bashiru Kabore da na bar mai baya ina riƙe da 'Yan Kasa fiyaga yanda ma muke zato. Allah ya ba shi ƙarfi ya riƙa 'Yan Kasa, insha Allah, kamin mu komo mu iske, insha Allah.
Na'am, wai laifin daɗi karewa. 'Yan uwayenmu da ke kasan Amerika, Allah ya biya bukatunku. Dukkan alheri da kuka je nema, Allah ya muku. Diyanku waɗanda suka shirya, Allah kare barin su kan hanya madaidaiciya. Waɗanda kuma suka kauce, Allah shiryar da su kan hanya madaidaiciya. Muna tare da ku, muna muku fata na alheri. Allah ya biya bukatunku, ku komo gida, ku zo ku more da ku da iyalanku.
A madadin abokan aikina, Isaac, cameraman na da ya nuna muna gwanintaka, ya zauna ya aiki yadda ya kamata. Sa'an nan cameraman na biyu, Redwan, da ke tare da mu. Producer wanga show shine Mahmud da ya fito Farai. Sa'an nan technical man wanda ke cikin engine room, Mr. Muhammad. General manager mu JM, muna maka godiya. Ba za mu iya tashi mai wannan gida, Alhaji Hamza Tanko, shine dalilin mu samu Gaskiya TV. Kuma muna da Gaskiya Plus. Duniya an waye gari, mutanen Ghana mun nemi wanda zai share muna hawaye, mu samu talabishin kanmu. Shi Allah ya kawo mana wannan bawan Allah, ya ce kar mu yi kuka, shi ma ka Allah ya sa ya yi kuka. Ma'aikatan wannan gida, muna matukan godiya zuwa gare ku. Allah ya saka muku da alheri. Alhaji Shamsun Kwakwa Kutubin Kudi ya aurar da 'yar shi yau, da shugaba mai daraja kuma malaminmu Malam Tijjani Fisi, duka sun aurar da diyansu, suna da jama'a da suka zo godiya. Allah ya saka musu da alheri. Wanga shiri da muka nuna muku yau, in Allah ya kai mu ranar Talata da safe agogon Ghana karfe 10:30 za a nuna muku. Ran Laraba karfe 6:30 agogon Ghana kuma za a nuna muku. Insha Allah za mu repeat saboda yana da muhimmanci. Mun dau alkawali da 'yan kasa za mu tattara wani babban alheri mu damka hannunsu, ya zama alherin da duniya za mu ci amfanin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa abar tsoro.